Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 21. Tsayawa ta tun daga bakin ƙofa tana faɗin sani da aiki Bilti. Yauwa Wasime, har an fito? Bilti ta amsa ta. Ya makarantar? Yau na ga gaba ɗaya biki fito ba. Lafiya kuwa? Shiru ta ɗanyi, zuciya tana mata nauyi. Tana so ta kuma kawo ƙarar Tolu wajen Bilti, amma bata san ta ina za ta fara ba. Duba da wancan karan an share zancen, har ma Tahir ya ɗora mata laifi. Ta ji idanunta sun ciko da ruwa, sai ta soma jin wani iri a cikin zuciyarta, kamar ma ta fashe da kuka. Muryarta na rawa ta buɗe baki cikin yanayin damuwa za ta yi magana. Sallama Tahir a kansu ya sa ta yi shiru. Kirjinta ya shiga bugawa da ƙarfi, don ko bata kalli wajen ba ta san Tahir ne ya shigo. Da kallo ɗaɗɗaya ya bi su, sannan suka gaisa da Bilti. Ita ma ta jiyo ta gaishe shi a ladabce, ya amsa mata babu yabo babu fallasa. Bilti ta dube ta tana faɗin to ki shirya abinci ki kai masa falo, ni zan kai wasu Tolu nasa a waje. Cikin hanzari Wasime ta amsa da to, sannan ta isa gaban tebur za ta so har haɗa masa abinci. Duk yana lura da ita. Sai kuma ya mai da kallonsa gurin Bilti yana sauke murya ƙasa ya ce ki bata ta kai musu, ni ki haɗa min da kanki. Yana faɗin hakan yayi waje. Wasime ta jiyo jikinta a sanye tana jin kamar ta fashe da kuka. San ba ta so ta je kusa da inda su Tolu suke, saboda haushinsa da tsanansa da take ji a zuciyarta. Gashi tana mugun tsoron kar wata rana ya mata wani abin da ƙarfi, barin ma yanzu da magariba ta wuce, gurin nasu yayi duhu. Cikin dauriya ta karɓi abincin ta fice zuciyarta babu daɗi, sai dai duk hankalin Tahir na kanta har ta fita. Wajen Malam Musa ta soma kaiwa, ta ajiye masa sannan ta kama hanyar ɗakin Tolu. Yana ganin ta ya wani zabura zai riƙo ta, mamaki ƙarara akan fuskarsa. Dariyar banza ya so mai yana shafa tumbinsa yana faɗin baby baby, omo see fine girl. Ita dai bata kula shi ba, ta shigo ta tsaya a bakin ƙofar tasa. Daidai za ta ajiye abincin kenan ya wani wawa so ta ya cafke ta ta baya yana faɗin yauwa, yau kin shigo hannu. Ya wage shirgegen bakinsa yana dariya. Ita ko Wasime ta firgita tana ƙoƙarin yin ihu, amma ya saurin matse ta sannan ya toshe mata baki da ƙarfi. Bai yi aune ba ya ji an buga masa wani ƙatoton abu a kansa. A hargitse ya sake ta ya faɗi ƙasa yana jin wani irin jiri na ɗibarsa. Bai dawo hayyacinsa ba ya ji an shirga masa wani jibgegen belt, an ƙara zuga masa. A take ya birkice ya fara ihu yana soshe-soshe yana neman taimako. Wasime ko ta koma bayan Tahir ta ƙanƙame shi tare da lafiya a jikinsa. Ga jikinta sai wani irin rawa yake tana kuka. Ɗan banzan duka Tahir yawa Tolu tana kallonsa, sannan ya kira sojoji daga barak suka zo suka yi awon gaba da shi. Dama sosai ya bincike a kansa. Cikin ikon Allah kuma ya samu labarin duk wata badakala da yake aikatawa a gidansu, har da kes ɗin yi wa wasu mata ciki kuma ya musa cewa ba shi yayi ba. Ba zato babu tsammani yau Tolu ya kwanan barikin sojoji. Tsabar ya ji azaba sai da kamanninsa suka sauya, ya dawo kamar wani ɗan biri. Ba ƙaramin tsorata Malam Musa ya da lamarin ba, amma ko da aka fito ana zancen, da wurwuri ya fito ya dinga rantsuwa yana ƙoƙarin tsame kansa a ciki, sai ya nuna kamar ma shi kwata-kwata bai san ko me yake faruwa ba. Wasima ta tsorata, tana ta kuka, dan yau ma wajen shi ta kwana yana kula da ita saboda ciwonta da yake barazanar tashi. Washe gari da sassafe bayan ta karya ta shirya tsab, shi da kansa ya kai ta Islamiyya. Ƙarfe 3 na yi ya zo ya ɗauke ta ya dawo da ita gida. Sosai ta cusa damuwa a ranta, ta dawo shiru, da kyar Bilti ta samu ta kwantar mata da hankali. Bayan sati guda, lokacin Wasima ta fara rubuta exams ɗinta. Haka kullum Tahir yake takura kanshi yana kai ta makaranta ya ajiye ta. Iyayensa sun yi sun yi sake ɗaukar mata wani direban, amma fur ya ƙi. Gashi shi ma yana shirye-shiryen jarabawarsa, abubuwa san ba sa masa sauƙi yanzu. Wani bin haka Wasima za ta yi ta jiransa a bakin gate, ba zai zo akan lokaci ba har sai kowa ya watse, an bar ta ita kaɗai, daga baya kuma sai ya zo. Yanzu gaba ɗaya bai yarda da kowa a kanta ba. Ya gwammace ta jira shi ɗin akan ta dawo da kanta. Mafi muni ma shine tunanin ɗaukar mata wani direban. Malam Musa da yake shi ma Allah na shirin tona asirinsa bayan duk abin nan da ya faru da Tolu, amma bai zame masa ishara ba. Har yau yana kan bibiyar Bilti da zancen banza. Ita ko ɗaukarsa take a matsayin jahili, kuma ba gidajen ba ƙauye, wanda bai san ina ya dosa da rayuwarsa ba, kuma wanda bai san darajar girmama na gaba da shi ba. A girma dai ta san za ta iya bashi ratar shekaru 20 da wani abu. Inda a ce Musa ya san me yake, da ko miliyoyin kuɗi aka ba su aka ce ga Bilti, ba zai ce eh ba. Kwana biyu da ya ƙyallara ido ya fahimci cewa ana barinta ita kaɗai a gida.
Tahir da Wasima idan suka fita tun safe ba sa dawowa gidan sai yamma, wani lokacin ma har sai magariba. Daga wannan lokacin ya fara tunanin yadda zai farma Bilti. Kwana 2 haka ya dinga lissafe-lissafe, yana kula da ranakun da Tahir da Wasima suka fi yin dare a waje. Ranar Monday da ranar Laraba da kuma Asabar su ne ranakun da ya ga ba su fiye dawowa akan lokaci ba. Don haka ya zauna ya tsara wa kansa yadda abubuwansa za su kasance. Gaba ɗaya ya shagala, ya buɗe wa shaiɗan ƙofa ya shiga zuciyarsa sosai, don ko baya ji baya kuma gani. Ranar Talata Tahir yana da practical exams, bai samu ya kai Wasima makaranta ba, don haka ya roƙi Bilta akan ta taimaka masa ta kai ta, idan ya gama zai ɗauko ta da kansa. Shi kuma tun da asubahin fari ya bar gidan. Ƙarfe 7:30 Bilta ta kai Wasima makaranta, don ƙarfe 8 za su fara zana jarabawarsu ta ƙarshe. Yau 500 ta danƙa mata a hannu, tana mai daɗa jaddada mata cewar idan ta gama ta zauna ta jira Tahir, zai zo da kanshi ya ɗauke ta su koma gida. Don fitar Bilta a gidan Malam Musa ya lallaɓa ya shige ɗakin ta ya ɓoye. Tana dawowa tun daga bakin gate gabanta ya riƙa faɗuwa. Da bata gan shi ba sai ta ɗauka ko ya ɗan zagaya bayi ne. Kamar kullum tana shiga cikin gidan ta kama ƙofofi ta kulle, saboda tunda ta fahimci manufarsa da kuma abin da ta ji game da Tolu, sai ba ta gigin barin ƙofar gidan a buɗe, wani lokacin ma har sai su Tahir sun dawo take buɗewa. A ƙarƙashin gado Malam Musa ya ɓoye kansa. Yana jin lokacin da ta shigo, har ta tuɓe kayanta ta ɗaura zani a ƙirjinta sannan ta wuce bayi. Ruwan shawa mai ɗan ɗumi ta sakar ma jikinta. Tana goga sabulu mai ƙamshi tare da goge jikinta da soso ta ba wa ƙofa baya. Jin kaɗan Malam Musa ya fito cikin sanda, tumɓar haihuwar uwarsa ya tsaya a bakin ƙofa yana ƙare mata kallo. Ji ta yi tsigar jikinta ta ɗan tashi, wani irin faɗuwar gaba ya ziyarce ta. Sai zuciyarta ta kasa samun nutsuwa, ta ji kamar akwai mutum a bayanta yana kallonta. Ta yi saurin wanke kumfar idonta, sannan ta kashe ruwan shawar. Tana juyawa ko idanunta suka ci karo da na Malam Musa. A gigice ta tsuguna ƙasa cikin ƙanƙame jikinta waje ɗaya. Ihun da bata taɓa sanin za ta iya irin shi ba a rayuwarta ta saki tana tsine masa. Ya tsorata sosai da irin ihun da take tana ɗebe masa albarka. Amma ina, jarabar tasa ta yi mugun nisa, ta rufe masa idanu sosai baya ji baya gani. Ji yake kamar ba zai iya ja da baya ba. A zabure yayo kanta yana ta maganganu tare da tana mata labarin rayuwarta da ba ta son tunawa. Jikin Bilti na rawa tana jin kamar za ta iya kashe Malam Musa don tabbas abin da zuciya take ingiza ta ta aikata kenan. Da kyar ta iya miƙewa tsaye cikin sauri kafin ma ya cin mata. Ta jawo zaninta za ta ɗaura, ya yi wuf ya cafke zanin, tana ja yana ja. Take kokawa ta sarƙe a tsakaninsu. Bilta ta dinga kuka kamar ranta zai fita, jin yadda tsiraicinsa yake gogar juna. Shi kuwa sai wani nishi yake yana ƙoƙarin ƙara ƙanƙame ta. Idanuwanta a rantse saboda yanayin yadda take jin zuciyarta na shirin karyewa. Amma sai wani ƙarfi ya zo mata a take, ta shaƙo wuyansa ta haɗa shi da jikin bango, har sai da ta ga ya fara shure-shuren mutuwa. Haiƙan ta cije za ta hallaka shi, ta wawuro abin towel ta rafka masa a kansa, take silale ya faɗi ƙasa sumamme. A gigice cikin matsanancin kuka ta wawushi zaninta ta killace jikinta, ta fito waje tana ta kuka. Sai kuma ta silale ƙasa tana wani irin kuka mai tsima zuciya tare da ambaton Allah a zuciyarta. Bata taɓa jin za ta iya barin aikinta ba sai yau, kuma bata taɓa tsammanin za ta haƙura da neman duk wani rayuwa mai inganci ta bar sabgar mutane ba sai yau. Komai bata tsaya shafa jikinta ba, ta yi sauri ta shirya kanta, ta sa kayanta, sannan ta saka hijabinta. Ta kwashe duk wani kayanta ta saka a cikin jaka, ta kulle Malam Musa a ban ɗakin, sannan ta sako ƙasa da kayanta tana kuka sosai. Dan ji take kamar ta mutu ta bar duniya tsabar bakin cikin abin da ya faru da ita. Wasiƙa mai tsawo ta zauna ta rubuta wa Tahir, ta aje masa akan santa tebul ɗin falon, sannan ta wuce tasha ta nemi motar garin su kawunta. Ƙarfe 5:30 saura Wasime na zaune a gindin wata bishiya da ke ƙofar makaranta. Ta yi tagumi cikin yanayin gajiya tana jiran Tahir. Kusan kowane ɗalibi ya watse ya yi gidan iyayensa. Ita kaɗai take zaune a bakin ƙofar makaranta har yanzu. Duk da ta ga mota ta wulga sai ta bi ta da kallo, musamman ma kalar bulu. Tagumin ta ci gaba da yi, sannan ta tashi ta nufi wani jan kes ɗin Indomi. Tana tafiya kamar ana janta a dole. Daga ka gani ka san har cikin ranta ba ta son zuwa wannan shagon. ₦300 da ya rage mata ta zaro a cikin jaka. ₦100 ta zara, ta siyi egg roll da zoɓo. Aka ba ta hadda straw, sannan ta dawo mazauninta ta zauna tana ci. Tura shi kawai take tana haɗawa da zoɓon. Bayan ta gama ci wata irin kasala ta mamaye ta. Zuciyarta cike da tunanin yadda za ta koma shagon ta mayarwa da matar gorar zoɓonta. Musamman ma da ya kasance akwai majalisar 'yan gulma da suke zaune ta wajen. Kullum daga ta taso sun riƙa kallonta kenan suna faɗe-faɗe. Sosai kuma Wasima ta tsani abin. Kuma ba abin ta ƙi kai gorar ba.
Matar mai shagon duk ta san fuskokin 'yan makarantarsu, kuma tana da masifar tsiya, baka isa ka mata abu ba, sai dai kawai ka ji sunanka a makaranta, ta sa malamai sun zane ka. To don ta kiyaye wannan yasa ta miƙe tsaye da kyar, ta nufi shagon matar da gora a hannunta. Tafiya take a hankali kamar ba za ta yi ba, har ta iso bakin shagon ta ja ta tsaya. Ba yabo ba fallasa ta kalli matar sannan ta ce, "Madam Bisi, ga goranki." Matar ta sa hannu ta amsa goron, fuskar ta a ɗaure. Sai kallonta take da wani irin sigar gulma, tana wani cuno baki zuciyarta cike da Wasimi. Saboda kullum Wasimi ta wulga ta ƙofar shagon sai an samu waɗanda za su yaba kyawunta. Musamman ma yanzu da ta so mu zama budurwa, surorin kyawu suka fara bayyana a gare ta. Yawancin gayan da suke zama a gurin haka za su yi ta yaba kyawun nata. Kuma ba komai yake mugun ɗaukar hankalinsu ba kamar kasancewar ta baƙar fata, amma sai Allah ya mata kyawun fuska da baya buƙatar ado ko wata kwalliya. Ita kuma matar tana da yarinya mai suna Omolara. Fara ce sol, takan kula mata da shagon, don haka kullum tana zuwa tare da ita. Yarinyar ta kyakkyawa ce, 'yar shekaru 22, amma har yau babu wanda ya taɓa taya ta a wajen. Saboda ba ta da wani kamun kai, duk wanda ya ce yana son ta sai ta bashi dama. Yawan zaman Wasimi a gindin bishiya ya sa hankalin mutanen duk ya koma kanta. Akan haka ba ƙaramin haushinta matar take ji ba, shi yasa kullum a cikin kushe baƙaƙen fata take, saboda haushin ba a kula 'yarta sai Wasimi. Cikin gatse da nuna izza ta ce da Wasimi, "Ke wai kullum sai an yi lattin zuwa ɗaukan ki ne? Wai ina ma gidanku yake ne da ba za ki riƙa zuwa ba? Ba ki da iyaye ne ko me?" Sai kuma ta ja tsaki tana faɗin, Hausawa kenan. Sai a sako yara a makaranta a bar su da yawo a titi suna neman maza. Daga haka dai ake koyon yawon karuwanci." Wasimi ta jiyo da mamaki tana kallanta, ta ɗan takune fuska sannan ta kyaɓe baki, cikin kakaɗi da rigima ta ce, Na ga kin damu da zamana a can, to za ki kai ni gidanmu ne?" Matar ta mata shiru, sai kuma ta kuma jan tsaki. "To ni dai ina da iyaye, kawai ba su ga damar zuwa ɗaukata ba ne." Matar ta zaro ido tana faɗin, "Ke, ba na son rashin kunya, daga tambaya shine zaki nemi ki min rashin kunya?" Ita ma Wasimi ta kuma haɗe rai tana turo baki cikin ƙunƙuni. "Yo ina ruwanki da ni? Ani ma amsa na baki, babu ruwanki da ni tunda ba ke kika haife ni ba." Matar ta daka mata tsawa har sai da ta firgita ta koma baya. A fusace ta ce, "Ki ɓace min daga gani, wawu ya mara kunya yarinya kawai. Kalle ki, a haka kamar shiru-shiru, ashe sheɗaniya ce. Jiya da take amsa min magana kamar wata sa'ata. Ki fice ki tafi daga nan ko na zo na same ki." Wasimi ta ƙara jan tsaki tana kumburo baki tana tafiyar yanga. Faɗi take, "Eh ɗin gulmammiyar mata kawai. Wallahi ba dai in yi karuwanci ba, fatan bakin ki ya sari guntun kashi." Haushi ya kuma kama matar tana shirin fitowa ta cafke ta, sai ta juyo a guje ta yi bakin titi. Daidai lokacin kuma wata haɗaɗɗiyar Land Cruiser Jeep 2020 irin ta gwamnonin nan ta yo kanta kamar za ta kaɗe ta. Wani irin ƙi kake ji motar ta sha gabanta ta ja wani uban birki. Gaban Wasimi ya faɗi, ta razana matuƙa, take jikinta ya hau mugun rawa. Ta ɗan ja baya tana ƙoƙarin ɗago idanuwanta. Nan ta ci karo da wata babbar jeep wadda ta sha tinted glasses ko ta ina, ba ta ma iya ganin kowaye a ciki. Wani irin gulub ta haɗiye wani yawu. Tsabar tsoro ya sa ta fara ja da baya-baya, ganin ana ƙoƙarin sauke gilas ɗin jeep ɗin. Ƙirjinta ya shiga bugawa da ƙarfi. Dab da za a sauke gilashin motar kenan sai ga motar Tayar a ta bayanta yana danne mata hon. Da alama shi ma kallon jeep ɗin yake tun daga nesa. Haka kawai ya ji ya tsargu da ganin motar. Wani abu a ransa ya shiga bashi cewar kamar Saib ne a ciki. A tun bai kammala fakin ba ya buɗe motarsa cikin gaggawa ya sauko. Zuciyarsa na wani irin bugawa cikin hanzari. Ya iso gare ta ya janye hannunta tare da dawo da ita gefensa. Ita kuma ta wani lafi a jikinsa tana ƙara riƙe masa riga. A tare dukkaninsu suka tsaya suka yi tsuru-tsuru suna kallon jeep ɗin da zuwan Tayar ne ya sa ya wani irin wawan reverse ya ƙara gaba a guje kamar wani mara gaskiya. Boyayyar ajiyar zuciya Tayar ya sauke, sannan ya juyo a hankali ya dube ta ransa a ɗan haɗe, ya ce, "Waye wannan ɗin?" Sake hannun shi ta yi a hankali cikin sanyin murya, ta kalle shi suna kallon juna. "Yaya, ni ma ban sani ba, ni ma yanzu na zo nan." Kafin ta ci gaba da bayanin ya tsare ta da idanunsa mai cike da tuhuma, yana kallon ɗan ƙaramin bakinta da ya furta magana da kyau. Girarsa ɗaya ya ɗage yana faɗin, "Ina ya kamata ki zauna?" Kafin ta amsa shi ya kuma harzuƙa. Ya daɗa tamke fuska cikin masifa yake faɗin, "Baki da hankali ne? Ba na ce miki ki daina barin wajen ba? Yanzu to daga ina kika fito?" Ɗan baya ta ja kaɗan da alamun ba ta son yana mata ihu. Ta maƙe kafaɗinta cikin shagwababben yanayi mai cike da fargaba. Kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta ta ce, "Yaya fa yunwa nake ji, shine na je wancan shagon na siyo abu na ci." Ya bi inda hannun nata yake nuna da kallo, sai ya ga kes ne kuma cike yake da majalisar maza.
Wani ƙarin baƙin cikin ya ƙara cika mai zuciya. Du tana lura da shi, ganin kishinta du ya sauya masa yanayi. Daɗa cinkuno fuska tai, cikin sakaltaccen yanayi mai sanyi ta ɗan riƙo hannun shi tana faɗin, "Yaya, dan Allah ka yi haƙuri, yunwa fa na dinga ji." Kamar an zuba masa ruwan sanyi a zuciya haka ya ji. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ɗan kalle ta. Bai ce komai ba sai kallonta yake. Sai kuma ya ɗauke kansa ya kalli inda jib ɗin ta yi ɗazu. Sannan ya juya kaɗan ya kalli shagon. Can da ya ba wa zuciyarsa haƙuri ya basar. Ba yabo ba fallasa ya ce, "Shiga mota mu tafi." Ta juya ta shiga motar, shi ma ya shiga mazaunin direba ya ja suka wuce. Ƙarfe 6 saura minti 5 suka iso bakin gate ɗin. Babu irin danna hon ɗin da bai yi ba, amma shiru, babu wanda ya zo ya buɗe mai. Har kusan minti 20 Malam Musa bai fito ba. Ya ja tsaki yana tunanin inda Malam Musa zai je a wannan lokacin. Ga gajiya da yunwa da ya kwaso. A dole ya sauko yana zancen zuci, ya ƙaraso da kanshi ya buɗe gate ɗin, sannan ya koma ya shiga mota ya ja suka shige ciki. Yana gama fakin ya umarci Wasime da ta shiga cikin gidan, har ta ƙule bai daina kallonta ba. Daga inda yake tsaye kuma jan tsaki yana ƙwalla Malam Musa kira. "Musa! Musa, kana ina? Kai Musa!" Amma shiru, babu amsa. A arzike ya nufi ɗakinsa, ya yaye labulan, nan ma shiru, babu Musa, babu alamarsa. Ya kuma jan tsaki yana kulle gate ɗin, sannan ya juya yana faɗin Malam Musa zai gaya mishi inda ya je yau. Bai gama rufe bakinsa ba sai ga Wasimi ta rugo waje a guje har tana haki. Kallanta ya da mamaki, ya gaban da jakarta da ta yasar a tsakiyar ɗaki babu abin da ta cire a jikinta. Tsayawa ya da mamaki a yanayinsa yana dubanta. A mugun tsorace ta tsaya tana nuna masa hanyar da yatsarta. Faɗi take, "Yaya, yaya, yaya, wani abu ne a cikin ɗakinmu yana ta nishi nishi." "Mene?" Tahir ya tambaya. A maimakon ta bashi amsa sai idanunta suka ciko da hawaye. Ta ɗora hannu a fuskata ta cikin yanayin fargaba da sautin kuka da ke son kubce mata. "Ai ban ga kowa a gidan ba, kuma kawai ina shiga ɗaki sai na ji wani motsi-motsi. Ni fa tsoro nake ji." Bai ce mata komai ba ya kaɗa kansa ya wuce fuwu. Ya shiga cikin gidan, ita kuma ta bi bayansa da sauri har suka isa cikin ɗakin a tare. Suna isa ya soma jin motsi-motsi ta bayan gida. Da sauri ya isa bakin ƙofar ban ɗakin ya ɗan lafiya yana faɗin, "Bilti, Bilti, ke ce? Dan Allah ki buɗe ƙofar. Me ya same ki? Bilti!" Jin an yi shiru ya sa ya hau bubuga ƙofar banɗakin da ƙarfi, zuciyarsa na bugawa da tunanin ko wani abin ne ya sami Bilti. A take jikin Wasime ya hau rawa, ta soma tunanin ko wani mummunan abin ne ya faru da Biltinta, idanunta suka fara zubar da ruwa. Tahir ya ci gaba da buga ƙofar yana faɗin, "Bilti, dan Allah ki buɗe ƙofar. Lafiya kike? To ki amsa min mana. Ce ne min wani abu." Ya faɗi hakan da damuwa a muryarsa. Malam Musa da ke cikin wani mawuyacin hali jiya kamar ya saki fitsari a jikinsa don tsoro. Take ya fashe da kuka mai tsanani hankali a tashe, sanin yau tashi ta ƙare. Dan sai da ya farfaɗo sannan hankali ya shige shi ya soma tunanin abin da ya aikata wa Bilti kwata-kwata bai ba. Don farfaɗowarsa yake cikin matsanancin tashin hankali da nadama mai tsanani. Gashi Bilti ta rufe shi a cikin bayi, babu ta yadda za a ya buɗe kansa. Ya san yau mai raba shi da Tahir sai Allah, wataƙila ma a masa hukuncin da ya fi na toli tsauri. Wani irin gigitaccen ihu ya rushe da shi, wanda bai ma san lokacin da ya fito daga bakinsa ba. Cike da ruɗani da firgici yake ihun, "Wayyo Allah na, wallahi sharrin sheɗan ne, sharrin sheɗan ne, ni ba mazinaci ba ne, wayyo Allah na." A cikin ruɗani Tahir ya jiyo sautin Malam Musa, yana juya suka haɗa ido da Wasime, wanda ya ga alamar ruɗewa a yanayinta. Ya yi saurin ɗauke idanunsa sannan ya shiga girgiza ƙofar banɗakin. Ganin ba za ta buɗe ba ya bar wajen ya nufi ɗakinsa don ya ɗauko spare key. Kaico, kaico Malam Musa, lallai kwa zuciya ta kai ka tabaro. Abokan hira. Anya ko yau akwai mai raba Malam Musa da Tahir? Me kuke tunanin zai biyo baya? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.